بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Littattafan Shi'a ko ɗan Shi'a ba kai tsaye yake zuwa ya yi karambani cikinsu ba. Dole yana buƙatar wasu matakai da muƙaddimomi kafin ya yi iya shiga cikin littattafan Shi'a ya bincike ko ya magana a kai. Ballantana a ce mutum yana wajen Shi'anci kamar ba Wahabi ko ba Salafi. Dole yana buƙatar ya karatu a gaban malaman Shi'a ko ya tambayi malaman Shi'a game da aƙidarsu ko ra'ayoyinsu ko fatawoyinsu. Ba kai tsaye mutum daga waje, musamman ba Salafi, haka kawai zai buɗe littattafan Shi'a kamar yadda ya saba buɗe littattafansa, kawai da ya ga hadisi ya kwaso ya yi hukunci a kai, ko da ya ga magana ya ɗauko ta ba tare da ya fahimci abin da ake nufi ba ya yi hukunci a kai. A cikin takaitaccen wannan ɗan bidiyo da za mu yi, matsala da ta shafi batun amin da ake ta yi a cikin sallah, ta yadda ya zamanto ana ta maganganu a kan matsalar, duk da ban yi niyyar cewa komai akan wannan matsalar ba, to amma duba da yadda ɗaya daga cikin malaman Wahabiya Izala ya fito ko ya yi wani ɗan takaitaccen rubutu akan matsalar, inda ya je ya yi karambani, ya ɗebo wasu maganganu na malaman Shi'a da ruwayoyin Shi'a ya yi hukunci kamar yadda suka saba a cikin littattafansu, wanda abin ba a haka yake ba, wanda shine Jalo Jalingo, sananne ne wajen yin karambani a cikin irin wannan matsala, ya ɗebo maganganun malaman Shi'a ba tare da ya yi ta haƙiƙi ko ya bincika haƙiƙanin abin da suke nufi ba ko ruwayoyinsu, ya yi hukunci a kai. Ya ɗauko wasu maganganu da ruwayoyi akan matsala amin, wanda za mu bi wannan maganganu nashi ɗaya bayan ɗaya mu warware su, ko wannan karambani ko shubuhohi da ya ɗebo mu warware su ɗaya bayan ɗaya akan matsala amin. Amma batun hukuncin matsala amin da ta haƙiƙinta, insha Allahu za mu zama na musamman ko rubutu a kai insha Allahu na abin da yake na gaskiyar lamari a haƙiƙaninta. Dangane da maganar da ya fara yi ko da ya yi, yake cewa hakanan ruwaya ta inganta a cikin littattafan Shi'a ana cewa ana iya faɗar hakan, kamar yadda ya rubuta, domin ba bidiyo ya ba, rubutu ne. Wato yana cewa wai a cikin littattafan Shi'a akwai ruwayoyi da suke cewa za a iya cewa amin bayan Fatiha ko a cikin sallah. Abin tausayi, abin dariya. Kamar yadda na faɗa, suna ɗauko irin a matsayinsu na Hashawiyawa ko abin da ya kama da haka, su ɗebo kawai ruwaya da sun ganta a cikin littafi su yi hukunci ba tare da sun ji abin da fatawoyin malamai suka ce ba akan wannan akan matsala. To irin wannan abin ya gina a nan gurin, ya ce ai a cikin littattafan shi akwai ruwayoyi da suka inganta ko ruwaya da ta inganta da take cewa ana iya cewa amin, wanda abin da bai sani ba ko kuma da yawa masu irin waɗannan abubuwan suke rafkana daga barinsu shine cewa mu ba Hashawiya bane irinsu, ba Hashawiyawa bane. Ba duk abin da ya inganta ko ruwaya dan isnadi ya inganta ba ma bauta isnadi. Na'am, isnadi hanya ne daga ɗaya daga cikin hanyoyin tabbatar da ingancin ruwaya. Sannan ko da isnadi ya inganta, sai an duba matani, shi ma an naƙasha dilalan matani, an duba wasu ruwayoyin sun yi mu'arada ko ba su yi ba, in sun yi mu'arada akwai yadda za a yi jam'i ko babu yadda za a yi, da sauran ƙa'idoji da ake ɗabbaƙa. Ba haka kawai ake yin hukunci ba. To amma ya ce akwai ruwaya a cikin littattafan Shi'a da ta inganta cewa a ce amin. To in akwai ruwaya sai me? Menene yake aiki na fatawa a kai? Ba duk sanda ruwaya ta inganta bane ake aiki da ita. Zai yi ruwaya ta inganta sanadi da matani, amma ya zamanto cewa aiki ba a kanta yake ba, domin ta saba wasu ƙa'idoji misali, ko akwai wasu ruwayoyin da suke karo da ita wanda sun fita yawa ko sun fita ƙarfin dilala ko abin da ya kama da haka, wanda malamai mujtahidai suke gina fatawoyi a kai, ko kuma ruwayar ta saba da shuhura. Misali, wannan ruwayar da yake magana ruwaya ce guda ɗaya, in an ɗauka ta inganta, a ɗauka ta inganta a sanadi da dilalata ma ta cika, domin akwai magana a dilalar ruwayar da yake magana, ruwayar Jamil bin Durat daga Imam Sadiq alaihi salam. To akwai ruwayoyi kuma da yawa da yawa wanda sun kusa haddin tawatiri, wanda su kuma akasinta ne, suna cewa baya halatta ko suna nuna haramci da na faɗa amin, ko baya inganta mutum ya ce amin, ko ma suna ɓata sallah.
Bayan Fatiha in mutum ya karanta. Sai kuma yaya da waɗannan ruwayoyin su kuma? To ba dai ruwaya dan ta inganta bane kawai dole sai an duba wannan bata saba daruriyat ko ka'idoji ba. Yanzu misali a samu wata ruwaya ta ce ya halatta a sha giya, kuma ruwaya a ga ta inganta sanadi da matani, sai ka ce ruwaya ta inganta ana aiki da ita? Ba za a aiki da ita ba. Saboda menene? Shan giya abu ne wanda yake haramun ne a cikin daruriyat na musulunci. Haka wannan ruwaya sai dai a ɗarhinta, ba za a aiki da ita ba, ta saba abin da yake daruriyat. Haka ruwaya in ta saba shuhura, akwai mabna da wanda ba su shuhura za ta zamanto cewa kasira li sihhati sanad. Akwai sanda shuhura ta aikin malamai take jabira, take ɗora ingancin ruwaya. Zaka ga ruwaya ce ta raunana, mai rauni ce, amma menene? Malamai sun yi aiki da ita. Wannan aikin nasu ana cewa shuhura ce jabira da take ɗora ingancin sanadi saboda wasu dalilai da suka sa haka. To ba haka kawai ake cewa dan ruwaya ta inganta kamar yadda ku kuke kawai zaka kwaso ruwaya a cikin littattafan ku, da kaga ruwaya kawai ka ce ai annabi ya ce kaza, shikenan. Akwai ka'idoji na fiqh, akwai ka'idoji na usul, sannan kuma akwai abubuwan da ake kalla, babu mu'arid, bata saba ba, idlaqi ne ko taqyidi da sauransu, na daga abubuwan da ake kalla na ga ka'idoji. Da haka wannan magana taka abin dariya ce, cewa akwai ruwaya ta inganta a cikin littattafan Shi'a wai ya halatta a ce amin, ko ana iya faɗar hakan. To ana iya faɗar haka, menene fatawa take akai? Kuma akwai ruwayoyi da yawa da suka saba mata kamar yadda za mu kawo nan gaba kaɗan insha Allah. Sannan kuma abu na biyu da ya kawo, yake cewa ba dukkan Shi'a Ithna Ashariya bane suka hana yin amin bayan ƙara karatun Fatiha a cikin sallah. A'a, akwai waɗanda suke yin amin, wai suke yi. Nan ma bai bambance da suke yi ko suka yi fatawa ba, shi ma za a yi magana akwai ɗin ko babu a sallah. A'a, akwai waɗanda suke yin amin bayan Fatiha saboda ingantacciyar ruwa daga littattafan hadisi na Shi'a. Ga ma ruwa, yake cewa ga ma ruwaya Tusi ya ruwaito a cikin Tahzibul Ahkam, sannan ya kawo ruwayar Jamil bin Duraj, wanda insha Allah za mu magana akan ita wannan ruwaya ɗin da yake magana, za mu magana akan ta insha Allah. Wannan magana da yake faɗa, yake cewa wai ai wannan ruwaya da ta zo ta sa wai wasu malaman Shi'a suka ce za a yi ko suke yi, kamar yadda ya faɗa, wai za a iya yin amin ko suke yin amin a cikin sallah. Wannan ma abin dariya ne, a nan kwaɓar tashi ta bayyana. Da ya je inda ya gano wannan magana ko da ya kawo ruwaya, sai ya ji me malaman Shi'a suka yi, me aka yi munakasha, me aka faɗa a kai. Ba haka kawai ake kwaso magana, mu ba hashawiyawa ba ne. Amma abin dariya, sai a nan kwaɓar tashi ta bayyana. Wanda wannan ruwayar da yake magana za mu ba shi amsa a kai, tunda da ya je karambanin nashi bai tsaya yi ta haƙiƙi ba, ya ɗauko abin da malaman Shi'a suka faɗa kawai ya je kwaso magana. Wannan littafin mausu'a ce ta sai a Ayatollah Sayyid Kho'i rahmatullahi alaihi, al-mustanadu fi sharh al-urwatul wuthqa, taqrirat ne na abhaf ɗin Ayatollah al-uzma Sayyid Abul Qasim al-Kho'i rahmatullahi alaihi, wanda ya wafati shekara ta 1413. Sayyid al-Kho'i sananne ne. A cikin taqrirat ɗin nan nashi, a cikin juz'i na 15 a as-sala, kitabus sala, za mu gani idan muka koma a shafi na 515, yana jero abubuwan da suke ɓata sallah. Sai yake cewa al'ashir, abu na 10, ta'ammudu qawli amin, ganganta cewa amin a cikin sallah. Yana mai cikin abubuwan da suke mubtilatu ne, suna ɓata sallah. Yake cewa ba'da tamamil Fatiha, bayan mutum ya kammala Fatiha ya ce amin, to hakan yana ɓata sallah da ghairi daruratin, in dai ba larura ba ce ta sa haka, min ghairi farqin bainal ijhari bihi wal israr. Sai ce sha ba bambanci a sirrance mutum ya ce amin din ko kuma a bayyane. Lil imami wal ma'mumi wal munfarid, sawa'un liman ne ya faɗa ko ma'mumi ne suka faɗa ko wanda yake sallah shi kaɗai. To sai yake cewa a ta'aliki, menene ta'aliki? Awwalan, cewa ta'ammudu qawli amin alal mashhuri, cewa wannan fatawa ce wadda take mashhurin malaman Shi'a suna kai.
Bal zai taraki. An ghairi wahidin da'awal ijma' alaihi. Malami cewa ba dukkan malaman Shi'a, yake cewa bari ba ma ɗaya daga cikin malaman Shi'a ba ne suka yi da'awar ijma'i akan wannan matsala. Matsala ce ta ijma'i, domin za mu kawo da ya ce ba duk malaman Shi'a ithna ashariya ba ne, waɗanda ake da'awar irin su Ibn al-Junayd da sauransu, da ake da'awar cewa sun tafi akan akasin wannan fatawar, misali ko istihbabin barin faɗa haka, ko wanda suka tafi akan karaha. Abu ne wanda menene sai da yake cewa wa nusiba ila Abi Salah Alhalabi kenan, wanda ya nasabta mai wannan magana shine a cikin Jawahir, sahibul Jawahir. Bal yake cewa wa Ibn al-Junayd, da Ibn Junayd shi ma an nasabta masa cewa alqawlu bil jawaz, aka nasabta masa cewa su sun ce ya halatta mutum ya ce amin, wanda sai aika cikin ƙudama na malaman Shi'a. Wa in lam natahaqqaq nisba, sai da ku yake cewa ko da kwa zuwa yanzu ba mu tabbatar ma nisba wai ta tabbata ba sun yi wannan fatawa, saboda ƙudama ne, babu littattafan su yanzu, fatawoyin su kawai suna cikin budun na littattafan wasu daga mutaakhirai, amma su din yanzu babu littattafan su, balle a tabbata sun faɗa ko ba su faɗa ba. To wannan shi sa nisba ce, shi sa shi kanshi da ya zo wa nuqila baka ji ana cewa fatawoyin su ko wa nusiba, yake cewa kama nasaba al-muhaqqiq al-qawla bil karahati ila qa'ilin majhul. Yake cewa kamar yadda al-muhaqqiq a cikin shari'a shi ma ya ce akwai wannan malamin da ya ce makruhi ne daga cikin malaman shi, amma waye wannan fatawa cewa makruhi ne kace amin, ba ma a san shi ba. Da haka zuwa yanzu sai ku yake cewa wa anil muhaqqiq fil mu'tabar, hakanan a cikin mu'tabar al muhaqqiq ikhtisasul man'i bil munfarid, cewa ainihin wannan man'in hana faɗa amin da aka yi ya keɓanci wanda yake sallah shi kaɗai ne. Wa kaifa ma kana, to sai ce to duk ma yadda ya kasance, fal muttaba'u huwa dalil, abin da yake abin bi shine dalili. Za mu bincika dalilai mu ga cewa ya halatta a ce amin ko bai halatta ba. To shine wa yaqa'ul kalamu taratan fi ma taqtadihi alqa'ida wa ukhra bin nazar ila riwayat al-khassati fiha, fa huna jihatan. Yake cewa yanzu za mu kalli dalilai mu ga shin menene yasa aka ce baya halatta, haramun ne, kuma baya halatta mutum ya ce amin bayan ya gama karanta Fatiha. Yake cewa taratan ka'idoji ne suka sa haka, wani sa'in kuma ruwayoyi ne, kamar yadda shi batun ruwayoyi muke yi yanzu. To bari mu gani da a saidil da ya gaba yake cewa, kamar yadda na ce wannan mustanad ne na sharhin Urwatul Wuthqa, taqrirat na Sayyidul Khu'i wanda ya allafa wannan taqrirat din shine Ash-Shahid al-Murtada, Sheikh Murtada al-Burujardi, sananne ne. To sai yake cewa rubbama ta'arada hadhihi an-nusus ko tu'aridu hadhihi an-nusus bi sahihatin ukhra. Yake cewa ko wa rubbama tu'aridu hadhihi an-nusus bi sahihatin ukhra, ta'arada hadhihi an-nusus bi sahihatin ukhra li Jamil. Yake cewa wannan ruwaya, akwai wata ruwaya ta Jamil, ita ce wannan ruwaya da Jalo Jalingo ya je garin Karambani ya ɗauko ta. Da yake cewa wannan ruwaya da yake magana kila za ta yi karo da ainihin wato a nassoshi ruwayoyi masu yawa da suka zo akan cewa ba a cewa amin bayan sallah, bayan Fatiha, fil jawazi, a cikin halacci, wa yujma'u bainahuma bil hamli ala al karaha. Yake cewa wata kila wani ya ce a dora a cewa makaruhi ne ba haramun ba ne ba. Wacce wannan ruwaya da Jale ya kawo ita ce wannan. Jamil ya ce sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam an qaulin nas fi salati jama'a, fi salati jama'atan hina yuqra'u fatihatul kitab amin. Ya tambayi Imam menene hukuncin da mutane suke cewa amin in liman ya karanta fatihatul kitab. Qala ma ahsanaha wakhfid as-sauta biha. Sai Imam yake cewa ma ahsana, wato abu ne wanda yake mai kyau, sannan kai ƙasa da sautin ka haka. Duk da wannan ma a wasu sai da suka naƙasha dilala, suka ce a nan Imam da ya ce kai ƙasa da muryarka a mahallin taƙiya ne, wanda dama a mahallin taƙiya aka ɗora ruwaya. To amma sai Khu'i bai karɓi wannan wajahin ba.
Amma wasu sun ce a'a, ai anan da imam ya ce kai ƙasa da muryarka, ba wai a lokacin cewa amin ɗin za ka yi ƙasa da muryarka ba, a'a, sanda yake yi bawa wancan amsa, ƙila akwai wasu ama a gurin, sai imam ya ce kai ƙasa da muryarka, saboda ya mai fatawa ne a halin taqiya. To sai Khu'i zai karɓi wannan magana cewa makaruhi ne. Idan aka koma shafi na 513, yake cewa illa annal jam'a al mazbur fi ghayati dha'af. Yake cewa sai dai wannan jam'i na haɗa ruwaya, a ce wannan masu yawan ruwayoyin da suka ce ba a cewa amin, a haɗa da ruwayoyin da wannan ruwaya ta Jamil wacce Jalingo ya kwaso ta garin Karambani, illa yake cewa wannan fi ghayati dha'af, a ce wai makruhi ne daruratan. Yake cewa bi darura ba zai yi ba. Anna aqalla maratib al-ihsan alladhi dallat alayhi hadhihi as-sahiha huwa al-istihbab wa huwa mudadin ma al-karaha. Yake cewa to domin za a iya cewa ai yanzu makurar wannan ruwaya ta Jamil da waɗancan ruwayoyin, wadda ita ma akwai wata ruwaya daga Jamil ɗin da take cewa a ce amin, da kuma wannan da yake cewa ka a ce amin, yake cewa ba zai yi su haɗu ba, a ce waccan karaha da kuma istihbabi ba zai yi a haɗa su ba bidarura. Yake cewa fa kaifa yumkinu hamlu tilka nusus alaiha? Yake cewa to ta yaya za a yi a iya wato ainihin haɗa wannan a ce karaha ake nufi? Balil muta'ayyinu fi maqamil jam'i huwa al-haml ala taqiyya li muwafaqati al-amma. Ya jala Jalingo, wannan ruwa ta yi muwafaqa da ra'ayoyin ku, ba za a aiki da ita ba. Ruwaya ce ta taqiyya, shine muqtadal jam da za a yi. Amma ka kwaso ruwaya saboda karambani, baka ji me malaman Shi'a suka ce akai ba. Wal mutahassilu min jami'i ma taqaddama. Bayan ya naƙasha duk ruwayoyin, yake cewa to dai abin da zai faru gaba ɗaya, natija, anna umdatad dalil, cewa dalilin da za a dogara da shi alal man'i, a bisa hanawa cewa amin, inna ma hiya sahihatul ula li Jamil, ruwaya farko ta Jamil da ta inganta, ba ruwayar da kai Jala kayo karambani ka ɗauko ba, a'a, ruwayar Jamil ingantacciya da take hanawa. Wannan shine abin da yake cikin taqrirat na Sayyid al-Khu'i a cikin Mustanad na Urwa. Dan haka hasilin abin da nake so in ce anan shine ijma'in an yi da'awar ijma'i da kake cewa ba duk malaman Shi'a bane suka faɗa. Sannan ka ce a akwai irin su Ibn al-Junayd da Ibn Salah al-Halabi rahmatullahi alaihima. In ka ce akwai irin magana, sai ce ai gaba ɗaya ma lam tatahaqqaq an-nisba, kamar yadda Sayyid Khu'i ya faɗa. Alal aqall wannan nisba ba a tabbatar da ita ba, ko shi bai tabbatar da ita ba. Da haka magana ta biyu kenan. Sannan magana ta uku, cewa wannan ruwa da ka kawo Jalo tana da akwai nasoshi da yawa, ga shuhura, kusan ma a ce ijma'i, ta saba ijma'i ko ta saba shuhura, gini akan wanda yake aiki da shuhura, shuhurar fatawa ko aiki, ko ta sannan ta saba ruwayoyi da yawa da take mu'arada da su. To ta yaya kawai saboda ruwaya guda ɗaya karambanin ka Jala baka sanya malaman Shi'a suke istinbadi ba, saboda karambani kawai ka ɗauko wata ruwaya guda ɗaya ka ce ai ta ce a ce amin? Mu fa ba irin ku bane hashawiyawa, kawai mu kwaso ruwaya a cikin littattafai. Wataƙila ma baka da manhaji, inda ina ka ce kana riko da mazhaba, amma aikin ka na hashawiyawa ne. Kawai ka ɗauko ruwaya baka ji me malaman Shi'a suka ce ba, ka gina magana a kanta. Sannan da maganar da ya kawo yake cewa shehunmu karam da masana Sheikh Yusuf al-Bahrani, yake cewa Bahrani ya ce a cikin littafinsa Al-Hada'iq a juz'i na 8 shafiyan 189 ko 196, mujalladi na 8 shafi na 196, kamar haka. Wai na magana Sheikhuna Yusuf zai ɗauko, wane mutum? Sai yake cewa wa nuqila an Ibn al-Junayd annahu yajuzu at-ta'min aqbal hamdi wa ghayriha. Sheikh Yusuf ya ce an naƙalto daga Ibn al-Junayd, shi ma ce an naƙalto Ibn al-Junayd ya ce za a iya cewa amin a bayan Fatiha da kuma menene, ko a mutum ya gama karanta Fatiha ya ce amin, ko a wani bayan Fatiha. Naƙaltowa ce, nuƙila. Shi wani abin dariya ne, baka saya malaman shi a suke magana ya suke munakasha.
Karambani ne, Malam Jalo, ka ji da kanka, ka ji da shawiyancinka. Sai ya ce menene? Ana abin da ce ma na farko, wannan usulubi ne na Sheikh Yusuf. In ka duba a cikin Al-Hada'iq, Al-Hada'iqun Nadira fi Ahkam al-Itrat at-Tahira, usulubin sa ne haka, zai kawo duk ra'ayoyinsa, duk ra'ayoyin da aka faɗa akan mas'ala, sannan sawa'u ra'ayoyin sun yi daidai da nashi ko ba su daidai da nashi ba, duk zai koro, ya ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce kaza. Sannan sai ya zo maqamin munaqasha. Nan fa a farkon sadar mas'alan ne, bai ma zo ga maqamin munaqasha ba. Haba Malam Jalo, kawai saboda ya ce wa nuqila, shi sa ce da ga sun ce wa nusiba, kamar yadda anan a cikin Mustamsak sai da a cikin Mustamsak ko Mustanad na sharhin Urwa, sai taqririn Sayyid al-Khu'i na Murtada al-Burujardi rahmatullahi alaihi, cewa nusiba, shi kuma ya ce wa nuqila. Ba wai cewa suke su jazmi ba. In suka ce wa qalawa ne, to shi ma wani usulubi ne na malaman shi. An suka ce qalawa ne, to sai nufin fa akwai wai ya faɗa ne lallai. Amma idan suka ce wa nusiba, ila ba su da littafin, saboda kudama ne shekara da shekara 1000 yanzu wasu littattafan da sun bata. A cikin buɗun na ummahatul kutub ake samun wannan fatoyi. Ba wai Sheikh Yusuf bane yana faɗa ra'ayinsa. Shi sa zan so anan nakalto ra'ayin shi Maulan Sheikh Yusuf rahmatullahi alaihi a cikin Al-Hada'iq. Malam mai leƙe-leƙe, Malam Jala, da ka tafi shafi na 198 a mujalladi na 8 ɗin, da zaka ga ya ce amma sahihatu Jamil, ruwa da ka je kayo karambani, yake cewa fahiya mahmulatun ala taqiyya, ruwaya ce da mahmula ala taqiyya, ruwaya ce ta taqiyya. Imam ba yana faɗa hukunci bane waqi'i a lokacin, ruwaya ce ta taqiyya, ta yi muwafaqa da ku. Ba ka kawai ake kwaso a cikin littattafan Shi'a ba. Shi kan shi Sheikh Yusuf ɗin da kafa hujja da shi, ga ra'ayinsa a shafin 198, da ka je za ka gani. Amma leƙe-leƙen ka bai kai ka ba, ka san yadda malaman Shi'a suke magana ba ko suke istinbati ko munakasha ba. Yace wa ya'azidu zalika udulahu, yake cewa udulin imam, uduluhu a cikin ruwaya, yake cewa me yake ƙarfafa wannan magana da nace taqiya ce? Yake cewa fi sahihati Muawiyah bin Wahab, Muawiyah ibn Wahab an jawabi su'al ila ma dhakarahu fi tafsir ghayr al-maghdubi alaihim wala dallin bil yahudi wan nasara. Wannan kalmar da imam ya faɗa cewa Yahudawa da Nasara, sai imam ya uwa fasara aya yake. Duk da wannan sai da bai karɓi wannan fuskar ba, amma Sheikh Yusuf ya ce wannan yana ƙarfafa cewa imam taqiya yayi. Da imam ya ce kai ƙasa da sautin ka, ba a cikin faɗa fa amin din ba, a'a, kai ƙasa da sautin ka, ko wani yana jin mu. Da haka Sheikh Yusuf ya ce taqiya ce. Da haka wannan ruwaya duk sun dora ta akan taqiya. An ka koma sai da Khu'i, gashi mun gani, da sauran malamai suna da fuskar da suka bata. Da haka ra'ayin mashhuri ko kusan ijma'i shine cewa ba a faɗa. Kuma an ka koma shafi na 199, malam na mai leƙe-leƙe, zaka ga ya ce fala tarjiha li riwayati tarkhis, babu rangon, babu rinjayar da ruwayar da take cewa tarakhasa, ta ce ta yi rahusa, ta ce a ce amin bayan Fatiha. Yake cewa wannan ruwayar da kaje ka leƙo kai jalib, ba a rinjayar da ita, in ji Sheikh Yusuf ɗin da kake zuwa kafa hujja da shi. Yake cewa bal tarjihu li riwayatil mani'i, yake cewa abin rinjayar shine ruwayar mani, ruwayar take cewa kar a ce amin, ita ce abin rinjayarwa. Me yasa? Al-mu'tadidati bi ruwayatayn al-mazkuratayn, yake cewa domin ruwayan mana tana da ruwayoyi da suka karfafe ta guda biyu da na gabata, al-mazkuratayn da na ambata, wa ghairihima, da ma wasu ruwayoyin da yawa da sun kusa tawatiri ko sun kai. Wala siyama ruwayatu kitabi Da'aim al-Islam lima arafta fiha min as-saraha, yake cewa saboda baro baro wace ruwaya imam ya fito ya faɗa. Wancan ko ruwaya tana, wannan ko da kake kaje ka leko kai jalo, ruwaya ce zatul wujuh, ko ta saba shuhura, ko ta saba ijma'i, ko ta saba wa aikin mashhuri, ko abin da ya kama da haka naka cikin qawaidu, da ma wasu ruwayoyin da suka fi karfinta. Mudafan zuwa ƙarshe da ya kawo. Da haka har Sheikh Yusuf, Maulana Sheikh Yusuf rahmatullahi alaihi, shine ra'ayinsa ya hamlanta akan taqiya ne, malam mai leke-leke. Da haka wannan karambani da shubohi da ka ɗebo ba su da wajahi. A dunkula abin da nace magana ka na cewa wai a cikin littattafan shi akwai ruwaya ingantacciya da ta ce a ce amin, eh akwai, a ɗauka ingantacciya ce, sai me? Akwai kuma ruwayoyi guda 30 misali da suka ce ka a ce amin, sai ka ajiye 30 a ɗau ɗaya, saboda Jala ya je ya yi leƙe, da kai ma ake takalidi, ka je kayo leƙe. Sannan abu na biyu, mun ce Ingancin ruwaya ba shi yake lazimta, sawa'un ingancin sanadi ko tamamiya ta dilala, ba shi yake nuna wajabcin aiki da ita ba. Babu istilzami, akwai mabani, akwai shuhura ta amal ashab. Misali, za ta yi ruwaya ta inganta, amma al ashab ba su aiki da ita ba. Akwai ma ruwaya ingantacciya mahjura, wacce gaba ɗaya ma ba wanda ma ita ya aiki da ita ba. Zai yi a shura a samu ɗaya biyu ya aiki da ita, amma idan ya zamanto cewa ruwaya mahjura ce, ba wanda ma ya aiki da ita, zai yi kuma ingantacciya ce. Sai dai a wajen ka hashawi ka ce a za a ce ruwa ta inganta, eh ta inganta, ba za a aiki da ita ba. Ko kuma ta inganta ta saba ijma'i ko ta saba darura. Ba ko irin ku hashawiya da kaga ruwaya shikenan aiki da ita ba. To yadda ai ruwaya tana cikin Sahihu Muslim, an ce iyayen Annabi suna wuta, kamar yadda ka je kai rubutu akai, ba haka ake ba. Mu ba hashawiya ba ne da kaga ruwaya guda ɗaya kawai ka toshe idanka, ka toshe kunnanka, ka ce sai ka aiki da ita ko ta ƙaƙa. Ana dubawa ne, akwai wacce ta saba mata, ta shiga babin ta'arud, za a iya jam'i, za a iya a duba ƙara'in da sauransu. Haka ake yi, ba da ka ake aiki ba. Da haka wannan kenan. Sannan ta fuska a cikin malaman shi akwai wanda suka saba, irin su Ibn Junayd da Ibn Salah Al-Halabi rahmatullahi alai. Shi ma wannan menene, magana ce wadda nusiba kowa cewa yake sun faɗa. Ina littattafan yanzu? Ba littattafan su a cikin budunul kutub ake ambata. Da haka shi ma wannan sai yana buƙatar a yi tahaqquq cewa sun faɗa. Da haka kusan wannan wasu ana iya cewa ijma'i ce. In ijma'i bai tabbata ba, al kusan shuhura ne tsakanin malaman Shi'a. Waccan kwa ruwa da ka ɗauko ta Jamil, an yi hamlinta akan taƙiyya, kuma akwai ruwayan da suke mu'arada da ita da yawa. Sannan magana ta Sheikh Yusuf da kace Sheikh Yusuf ya ce, Sheikh Yusuf shi naƙalan ara yake, haka yake. Ko aqwal ko babu wanda yake ya faɗi ƙauli, akwai ta magana da ake nasabta sai Sheikh Yusuf ya ce an ce an ce kaza. Kuma haka shine usulubin malamai. Misali, alqawlu bil karaha, akwai wanda aka ce a malaman Shi'a ya ce makruhi ne faɗa amin din, amma waye? Ba wanda ya san shi. An san dai akwai fatawa, amma waye faɗa? Babu. To ba haka ake abu da ka ba. Wannan a taƙaice kenan. Wannan yadda dajiya ce akan wannan matsala ta rubutun da a Jalo Jalingo da ban yi niyyar cewa komai akan matsalar cewa amin ba, amma insha Allah ita ma kanta ma matsalar cewa amin, me ma ya sa ka a ce amin ɗin, domin ita kanta ma tana buƙatar a yi wa mutane da ƴan uwa mata haƙiƙi dan da yawa su kansu ma wasu ba su fahimci ina ma matsalar ta sa gaba ba. Ba wai saboda amin ba balarabiyar kalma bace, akwai dalilai, akwai ruwayoyi kamar yadda na ishara yanzu a cikin mustanad, akwai ruwayoyi da kuma qawaid da suka hana a faɗa haka din. Shine kawai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.